24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Alhini, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro basu manta bane, mun kwana inda muka ji Anty Safina tace, to kai da kai zaton mu ma shiritattun ne irin ka da ka ce ga kunan ga kunan, sai dai a ga shiru, ka ƙi kawo 'yar mutane ta haihu a gaban iyayenta. Cikin murmushi yace, ai yanzu da yake mata kuka son ɗauka min ku ne har da sammako, amma da haka kawai ne kuka tashi zuwa sai ku ta zuba ido sai yamma za ku iso. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. Jummai ta kwashe da dariya, to ai yau mu da koma za ta fa sai dai ka faɗi tafiya da Hannatu dai ba fashi sai ta je wanka bangal mangal. Yace gaskiya ni wallahi dan dai nafi ƙarfi na ne, amma ban ga amfanin zuwa wankan nan ba hakan saboda wata al'ada sai a ɗaukan mutum mutum iyali. Anty Safina tace, wannan kuma kai da uwarka ne. Yace ai wannan laifin ba na uwata ba ne, laifin Baffa ne, don ya haƙura in ya haihu Gwaggon zata ɗauke ta ta zo tare da mu. Jummai tace sannu mai uwa, wato shine sai ka raba shi da tashi matar ya ja yana ji yana gani. Ai dariya gaba ɗaya. Anty Safina tace in ka gama yi mata faɗan sai ku shishshirya kayan tafiya. Ana Gwaggo ta ɗan sa baki ga ban ga abin da Abubakar ko an kai mana matan nan take taka da gutsire ta za mu yi ba. Gudun ka ba mu kuma gudun za mu maido maka, amma ka duk ka bi ka rikice sai ka ce akan matarka aka fara zuwa gida wanka. Sai tace sannu wa a nan Gwaggo ta yayi murmushi, ba komai Gwaggo, ai na yarda da ke, na san zaki kula da surukar sosai. Ya juya ga da yake yana jin ta da barkwanci, to ke ce ta kusa ga matata, na man amana a hannunki kuma take so a dinga yi mata kullum safiya ki zagaya ki duba ta ki ga yadda ta kwana. Anty Safina tayi dariya tace ko kuma a ce gidan naku Jummai zata koma ne? Nace a'a, ban ce ta koma ba, in kin san Inna Jummai mafaɗaciya ce, kar ta dame ta da faɗa. Suka yi dariya gaba ɗaya. Hannatu duk ta jira musu abinci da lemuka suka ci suka ƙoshi, sannan ta bar su falo ta shiga ɗakin ta shirya. Sadiq ya bi bayan ta, yana isa ta gama saka kayan wanka, shadda ta sanya sabuwar fil kalar ruwan zuma, ɗinkin riga da zani ne ba wuya da hannun rigar adon baƙin zare, ɗinkin yayi kyau jikin sosai. Ja gaban madubi tana fesa turaren. Sannan Sadiq bai san Hannatu ta kuka take ba sai da ya ji kuka ya ɗan matsa yabda inda take tsaye, ya janyo ta jikinsa ya rungume ta, ya sa hannu yana goge mata hawaye yana rarrashin ta. Haba Hannatu, don Allah ki shiru kiyi haƙuri, komai na duniya mai wucewa ne, in Allah ya baki lafiya kamar yau zaki ga ya dawo da ke ɗakin ki. Cikin kuka tace to amma ya ka san haihuwa tana da hatsari iri-iri, ko na dawo ko ban dawo ba ban san ba halin rai rayuwa ba tare da tabba, ina roƙonka da ka yafe min saboda halin zaman tare. Ya ɗan yi ƙoƙarin maida hawayen da yake neman zuba daga idanuwanta, ya buɗe, Hannatu, na yafe miki, Allah ya yafe mana duka, tashi kije suna jiran ki. Za ku tafi, amma don Allah na saki kukan naki in dai ba so kike ki tayar min da hankali ba. Na taya miki bana son ki dinga karaya da rayuwa. Insha Allahu lafiya zaki haihu, zan ci gaba da yawaita addu'a. Ta ɗan ƙasa tana kallon idan ba mutuwa tayi da addu'ar ka nake buƙata, to kin ga riga ni mutuwa, ki raka ni da mai miki addu'a. Suka yi dubi juna suka yi ɗan murmushi ya ciccika da ɗan gyaran fuska, suka ɗan fita falo wurin su Gwaggo yanda ya fita da akwatin ya zuba a boot, kana suka tafi suka shiga mota suka yi sallama da suka tafi, suna ɗaga masa hannu shima yana ɗaga musu. Daga nan motar ta kama hanyar Kano. Sai ya daɗe a tsaye yana bin motar da kallo, daga bisani shima ya shiga tasa motar ya koma wurin aiki, zuciyarsa cike da kewar tafiya matarsa. Haka nan yayi yini a ofis ba walwala, ko da sun tashi daga aiki ya dawo gida duk sai ya ga abin da Mai masa daɗi domin duk kewar matarsa ta dame shi. Ba dan ba zai iya jayayya da mahaifinsa ba, babu yadda za a yi a Hanne tayi nisa da shi, musamman ga yadda suka shaƙu sosai, koyaushe suna manne da juna, gashi matarsa ta sangarta shi da yawa, dole ne rashin ta a gida ya takura ko da dan hirar da suka yi, bare kuma ya tuna abubuwan da take mishi a makwancin su, dole ne kewar matarsa ta addabe shi. A ɓangaren girki ma haka abin yake, ko da dare yayi bacci mai sha daɗi ba, duk yayi a gurgure saboda babu Hannatu a gefen. Haka ya dinga juyi yana tsaki. Hannatu kuwa suna isa Kano sashen Sadiq aka zarce da kayanta. Tayi mamakin irin gyaran da Baffa yayi, ga gidan an ƙera ɓangaren nasu gaba ɗaya, an canza fasalin wurin, ƙaton falo aka yi mishi ƙunshe da ɗakunan bacci guda biyu da banɗaki da kuma kicin, sai da ɗan madaidaicin tsakar gida. Sun duka ba wani kayan jere aka zuba a sashen ba, amma an ƙayata falon da kujerun da sababbin labulaye da baƙin kafet, duk da saboda zuwan Hanne. In kuma irin shirye-shiryen da Baffa yayi tariyar haihuwa, sai abin ya baku mamaki. Hannatu dai tunda aka isa gida ba abin da take sai baccin gajiya, sai yamma ta tashi tayi wanka ta shiga sashen su Gwaggo cikin kicin ta shirya girki, tace la Gwaggo ba shina ƙarasa miki. Oh, ki zaman ki ki huta, kinji mai kanki, yanzu baffan ki ya zo ya same ki kina aikin fa ya ce ba ni ba tausayi. Ina ruwan Baffa, amma dai shima ya san tunda na zo bazan yiwu ki rinƙa girki ina zaune ba. A'a, tunda kinyi nauyi sai dai ki zaman ki ki huta, ba ki ga namiji ma kada a barki ki aikin wahala ba. Kai Gwaggo, wai zaki dakata Yaya Sadiq ne da gaske ki rinƙa barni in yi miki girki? Sanwa a ranshi, ai ba wahala girki ba, can ma tunda na sami lafiya nake yin girki na. Saboda duk nacin Hanne hana ta girkin tayi, ko da yake bata fita daga kicin ɗin ba sai da ta ɗan taya ta wasu ayyukan kamar tankaɗe da gyaggyara kuɓewa. Sun yi suna hirarsu har suka gama girki, sannan ta tafi sashen ta ta ɗan yi sallah, ta ɗan ci tuwon kaɗan wanda bai wuce loma uku ba, da yake daman damuwa tayi ba abinci ba, don dai tayi sha'awar tuwon ne kuma kurum. Tana wanke hannu ta shiga kicin ta dafa ruwan zafi, ta juya plate, ta shiga ɗakin da shi ɗaki, ta dawo falo ta zauna ta kunna talabijin tana kallo. Can wajen tara nutse tana sauraron labaran duniya baffanta ya shigo sashen. In ce dai baƙin Jigawa basu yi bacci ba, ya faɗa game da ɗaga labulen da kafaɗarta yayin da ta ɗan zube ƙasa tana gaisar da shi. Ya miƙa mata ledar da ke hannunta, ta karɓa ta buɗe tana ɗan murmushi. Kaza ce gasasssiya a cikin takarda. Tace Baffa, na riga na ci abinci, bazan iya cin naman ba, sai na kai wa su Gwaggo. Kin ci gidanku ke da Gwaggo ke kenan, komai aka baki sai dai ki kai wa gwaggon ki. Ai ni da labari duk kuɗin da nake aika miki gwaggon ki ke tarawa, kuma komai mijinki ya siya miki sai ki raba ki bawa gwaggo, ko haka ke kaga ƴaƴa na yi. Ta ɗan sunna kai tana dariya cikin shagwaɓa tace to Baffa, yaya zan samu abin in hana gwaggo na? Yace duk dai tsiyarki na fi ku son gwaggon naku, don lura ke da mijinki har wani ɓoye-ɓoye kuke ɓata. A ni dai babu ruwana, Yaya Sadiq ne yake cewa ta ɓoye kar ta gani. Ce ai to ai uwa taku da yake bata iya munafunci nuna min take. Hannatu cikin dariya tace lallan gwaggo ba a sirri da ita. To shin wannan mijin naki don rashin hankali ban tura ɗauko ki ba, shi ba zai kawo ki har sai haihuwar ta riske ku gida ku kaɗai babu babba. Tace Baffa, ko ba ku turo ba zai kawo ni. Yace da yake kya san laifin mijinki ai kin ce haka mana. Tace Allah Baffa haka ne, data ɗin da likita ya rubuta na lokacin haihuwa har yanzu bai akwai sauran kwanaki. Yace to mu dai tunda kin zo gida hankalin mu zai fi kwanciya, kamar kina nesa da mu, shiyasa can ya ƙara sai da yaji kin haihu. Fatan mu dai Allah ya baki lafiya ke da abin da ke cikin. Ta ɗan yi nisa kana akwai sannan yanzu ta sa amsa da daga nan Baffa ya shiga yi mata faɗa da ya Abubakar wai tunda aka samu cikin ke yawaita yi mishi zancen mutuwa, don ga haka. Hannatu ta ɗan lanƙwaɓe kai kujera tana dariya, kana tace Baffa, abinda yasa mafarki nake tayi a lokacin firgitawa, shiyasa na fi kawo kaina mutuwa zan yi. Take addu'a. Baffa yayi mata faɗa, ya nunnuna mata abin da take yi bai kamata ba, kuma mutuwa tana kan wuyan kowa, sannan dai Da haka kullum take ga Ubangijin da ya bata iyayen ƙwarai masu soyayya, domin Allah Allah take taga inda mijinta ya gadon ma mutane mutuntaka, don Sadiq sam bai iya rashin mutunci ba. Komai nashi a mutunce yake masa da kyakkyawan halayen mahaifinsa. Ya ɗauki Allah ya sa ita ma ta haifi 'ya'ya masu halin ƙwarai irin na ubansu da kirki da sanin ya kamata. Kwanakin Hannatu 3 da zuwa gida, tsakar dare har ta kwanta bacci wayarsa ta tashi ta amsa game da shin yaya Sadiq ke damun ka har yanzu baka yi bacci ba? Yace wallahi duk tunanin ki ya hana min bacci. Begen ki nake ta yi, ina son jin muryar ki, kewar ki duk ta dame ni tunda kika taho bana iya bacci kirki. Na dubi gefe na na ga ba kya nan sai na ji kwanciyar ta gundure ni gabaki ɗaya gadon haushinsa nake ji ma akwai kujera na kwana na kwanta. Hannatu da take tausayin mijinta ya kama ta ce Allah sarki yaya, nima kewarka nake, duk yadda kake ji nima haka nake ji a zuciya. Ta ce ke ban yarda da ke ba, gashi nan sai shirin kike yi cikin nishaɗi, jiya ma da na kira wayarki ko motsawa baki iya ba saboda daɗin bacci. Kai yaya Sadiq, ai su Baffa tsaya suke yi min wai na ƙi sakewa saboda tunanin mijina. Yar dariya, ai duk Baffa ne ya janyo min da don Gwaggo ba ruwan ta da ɗaukar min mata. Yaya Sadiq, kar ka ga laifin Baffa na, ai dole ne uba yayi wa ɗansa gata. Oh haka kika ce, ashe dama ke ma haka kike so, amma kika dinga nuna min ba kya son tahowa ke. Cikin da dariya tace a haba dai ba haka ne, ni ma a zahiri ban son tahowa Kano, amma yanzu da aka dawo da ni gida na ga yadda hankalin su Baffa ya kwanta, ni ma sai na ji daɗin. Wallahi baka ga halin rayuwar jin daɗin kulawa da Baffa na yake bani ba. Tace oh ai na san dole ne su yi murnar zuwan ki don tun fil azal dama ke ƴar gatan Baffa ce, bare kuma yanzu da kika share fital mishalin jikoki, kin san ne a ce abin cikin wai yafi ƙwan daɗi, amma ai sa ran in kin haihu wani soyayya da su Baffa suke nuna miki duk ta raguwa za su yi ta koma kan jikokinsu. Tace ka lallai ni kuma yarda zan yi ba sai na ta fushi ba, ai ka san Baffa baya son fushi na. Yace to ƴar gidan Baffa da Gwaggo, ke dai kula da kanki sosai, ko yaya kike ji ciwon ki gaggawa faɗa musu, kuma ki dinga barin wayarki a buɗe inda zaki kwanta bacci saboda halin naƙuda. Tace to yaya. Ya ci gaba da jaddada mata nan da nan gaya mata ko da daddare kika ji alamun naƙuda ki sanar da su, kar ki tabbatar koyaushe wayarki tana tare da kuɗi, kar ki sake kwanta credit a cikin wayarki bare ma a saka ɗora miki kati, don bana son kuɗi ya yanke miki. Tace kai yaya ka bari hakan, akwai credit cikin wayata wanda ko loda min ko rabin ban cinye ba. Daga nan suka sallama da koma ta kwanta tana yin irin kulawa da mijinta yake nuna mata tamkar ba shi da kowa sai ita. Ranar da ta cika kwana 5 da zuwa ya ga ba zai iya daurewa ba, dole ya kasa haƙuri sai da ya zo ganin matarsa, duk da kasancewa ayyukan sun tattana a ofis hakan sai nan ya ciccika ya biyo ta. Yamma liƙis ya isa Kano, yana zuwa gidan sashen su ya fara zarcewa ya isa Hanna a zaune tana tilawar karatun tana ta kalle game da sakin ɗan murmushi tace saukar yaushe amma ka shammace mu zuwan sanarwa kawai sai dai mu ga baƙo a gidanmu. Sadiq ya ɗan zuba idanu a kanta shima yana murmushi, in na laifi ma da na ɗaure har tsawon kwana 5 ban biyo ki ba, ai kuwa na yi ƙoƙari. Ta ɗan kaɗa kai tana dariya, ƙwarai kuwa kayi ƙoƙarin, amma don haka su Gwaggo za su yi mana dariya tunda ba saba ganin ka suka yi a gidansu ba sai ƙarshen wata. Yace Gwaggo ba za ta yi min tsiya ba, sai dai su Inna Jummai su zame ni da ƙwaron baki, ina ga laifin tsohuwar in dawo mu ga da ƴaƴana. Tsohuwar nan in dawo mu gaisa da ƴaƴana. Ta ɗan hangama baki, kai dai ko wajen gwaggon baka shiga ba ka zarto nan ɗauki jakata na ke son ajiyewa kana in je mu gaisa, ya faɗa. Game da miƙe mata jakar da ya zo da ita, sannan ya juya ya fita daga sashen su ya shiga cikin gida. Ya ɗan jima can cikin yana hira da iyaye har da Hanna ta gaji da jiran ta shiga kicin ta ɗaura mishi abincin da zai ci, kana tayi sallah magariba. Tana cikin ɗakin tana gyara shimfiɗar gado ya same ta na da ɗaya ƙamshin da ya ji a ɗakin ne ya burge shi, ya ɗan sunkuyo ya sumbaci wuyanta game da saka mata ɗan murmushi. Ki yi haƙuri, kin ga na shiga wani surukanki na daɗe hira muka mai daɗi irin ta ɗa da uba. Iyayenki ko iyayena? Ni ba surukaina ba ne, iyayena ne kai da surukanka. Ta ɗan faɗa murmushi, kai ma ka faɗi haka, amma ko Anty Safina ma yanzu ɗiya take da ni, kaga bani da surukai kenan, in kuma ka masu ƴar manuniya za ta nuna. Suka fita falo tare suka dire da dariya ya buɗe Ƙaramin firjin ɗin da ke falon ya ɗauko lemo ya riƙe baki sosai yadda ya ga an cika firjin da kayan marmari iri-iri, ya ce, "Iye, kun ga 'yar gatan Baffa, anya su ma haɗa miki irin wannan hidimar ba za su sangarta ki ba?" Ya faɗa yayin da ya cire tufa guda ɗaya ya dawo kusa da ita ya zauna yana ci tare. Ya ce ta ce, "Abinci na dafa ma, ki yi haƙuri, yau tuwon uwata zan ci, abin ban tuwon abinci zaki dafa min ba, haka nan na ji ina sha'awar tuwon dawa, shine na ɗan shiga wurin na tada ta ɗora tuwon saman bita, na ce mata ta dawo nake marmari, sai ta fasa na saman bita ta girka na dawa. Hannatu ta ce, "Daman ba wani abu wahala na girka ba, kuskus ne, tunda ba za ka ci ba nima babana zan kaiwa ya ci." Yace, "Shikenan, sai ki kaiwa Baffa kuskus, ni kuma ki taho min da tuwon daga nan ki yi musu sai da safe, kin san yau babu hirar su Gwaggo sai tawa." Tace, "Gaskiya ni saba zuwa na hira da kunya su ji ni shiru." Yace, "Duk da hirar kwana ɗaya za a yi min a su ma ba za su komai ba tunda baƙo ne gobe war haka ina Jigawa." Kai ya su kwana ɗaya kacal, ni ba haka nake so ba, amma wata lokacin ayyukan ofis sun yawa, yanzu ma da ƙyar na samu na zo saboda matsuwar ganin ku da na yi. Maza ki karɓo min tuwon ki dawo mu tattauna, amma kar fa ki tsaya hira da su Gwaggo. Hanne da ta son tayi hira dole ta haƙura saboda ɗokin zuwan mijinta da yake zo ne a lokacin da take buƙatar sa. Dukkan su marmarin juna suke, don haka suna gama cin abinci sallar isha'i kurum suka yi suka kwanta. Dukkan su soyayya ce take damun zuciyarsu. Sadiq ya ɗan kara kunnen akan cikin sa Hanne yayin da bebin ɗin suna motsi yadda ya kamata. Ta ɗan lumshe idonta kana ta buɗe, suna yin komai dai normal yadda yake sani, sai dai kewar abban su take damun su, ta faɗa tana dariya. Yace, "Ki gaya musu suyi haƙuri in dai abban su ne yana kusa da su." Ya faɗa yayin da ya kai hannunsa yana shafa cikin nata. Ta ɗan nafi kowa ɗokin su fito duniya in ga kamannin su. Ta ɗan mishi raɗa a kunne, kar har da ni maman su gani kake kafi ni zaƙuwa. Ni fa ki mana tunda kike ke ko maganar su ba kya yi. Wallahi nima ina son ganin su, baka ga yadda na matsu su fito don kurum bani da wanda za mu yi maganar haihuwar da yar dariya, tunda na zo ba sai muyi hirar bebin tare ba, kuma nima za a nuna min kunyar don na ji Gwaggo ta magana ba kya son ta da kunya. Ta ɗan kwantar da kanta jikin tana dariya, shi kuwa ya ɗan daɗa maƙale ƙirjinta ta kanta da daren yau tsoron yayan nata take saboda irin zalamar da ta ga yana nuna yana tare komai za mu nuna muku yau. Ta ɗan marairaice masa, haba.
Mama a matan wuce.
Ta san babu sassaurawa tunda kwana ɗaya zai yi ya koma, don haka tun wuri ta fara yi mishi ƙorafin, kai yaya da kai kana ɗan tausaya min, amma tausayin nema yake yayi maka ƙaranci. Ya ɗan marairaice mata, haba ƴar ƙanwata, ai ke ya kamata ki ji tausayin yayanki ki inganta mishi rayuwa. Washegari sun tashi cikin farin ciki da walwala, bai fita ko ina ba, yini yana tare da matarsa suna faranta wa juna rai. Sai da yamma liƙis ya tashi yayi shirin tafiya. Yayi shirin tafiya, yana zaune a bakin gado tana kallon sa yana zuba kayan cikin jaka, ya ɗaga kai ciki suka haɗa ido sannan ya ce, "Kin san wani abu?" Ta girgiza kai, dole ce zata sa komawa Dutse a yau. Ta girgiza kai, dole ce zata sa komawa Dutse a yau saboda sha'anin aikin ayyuka sun mana yawa a ofis, amma duk da haka ina jin sati mai zuwa ya zama dole in ɗauki hutu na taho Kano mu ɗan shaƙata mu walwala sosai. Ta ɗan harare shi haka, a hakan kake tunanin walwalawa? Eh mana, ai na san kina da juriya, ba za ki hana ni walwalawa ba. Wai don Allah me yasa yanzu baka jin tausayi na da na san ka tausaya min, amma banda yanzu? A haba dai, Allah kuwa ina tausaya miki, ko kin manta ne? Ta miƙe zata yi mishi rakiya, tana dariya suka fita cikin gidansu. Tare suka nufi sashen Gwaggo domin yayi mata sallama. Gwaggo ita ma har yanzu daura ƙofa ta raƙon tana yi mishi addu'a ya sauka lafiya. Ya ɗan juya yana yi wa Hannatu raɗan kwalliyar nan taki tayi min kyau. Gashi ban gama gani ba zan tafi, in fatan zaki sake yi min irin ta na dawo.
Wane ne amfani?
Ta juya ta kalli Gwaggo tana dariya saboda kunyar duk ta Take tayi sam sai ta Gwaggo ko kuka kula bata yi ba har ta juya ta koma ciki. Wani ta ɗan kunna wa Sadiq ido tana nuna mishi Gwaggo, sai da tayi kwama tayi manne mata a jikin ƙirjinsa yana sumbatar fuskarta. Da sauri ta ƙwace kanta jikinsa saboda gudun kar Gwaggo ta dawo ta gansu a haka, ta san ita za a bari da kunya, idon ta shi ba kunya iyayensa yake. Tana shirin shiga gida yayi ƙoƙarin sake janyo ta ya rungume cikin hannu, ta sake zillewa ta ruga a gudu ta bi bayan Gwaggo, ita ma ta shiga gida, yayin da shi kuma ya fita ya shiga motarsa yana dariya yadda matarsa take kunyar iyayensu. Haka ya Kano cikin nishaɗi yana nuna irin farin cikin da matar take sanar da shi. Tuƙi yake yi sannu sannu a hankali har ya isa garin Dutse, bai abinda yake banda begen Hannatunsa. Yana yi wa gida sallah kurum yayi ya ci gaba sashen naman da ya siya a hanya, yayi wanka ya kwanta. Washe gari bayan ya je wajen aiki ya dawo, suna gida yana hutawa, Fari ta kira shi waya warware ta tace a gaskiya Sadiq bazan iya shigowa ba, ina jin kunyar matarka, kaga kamar ma 'yan mata ce fuska. Yace to bari in fito in shigo da ke. Ya tashi ya fita ya fuska a gida cike da haɗaɗɗiyar mota, ya ɗan haɗa fuska sannan ya daka ya kawo ta hannu suka gaisa, yayin da ita kuma ta buɗe murfin mota tana yi mishi murmushi. Yace bismillah ki zo mana mu shiga da ke ciki. Ta ɗan girgiza kai kana tace ba kamata in da ƙure haƙurin matarka ba, don na lura yarinyar tana da kawaici. La ba komai, ki shiga, ai ba ma ta nan. Ya faɗa yayin da ya juya zuwa cikin gida. Ita ma ta bi bayan suna shiga falo ya nuna mata wurin zama, sannan rufe bakin firji ya buɗe ya ɗauko mata lemo ya fara kwali lema ya tsiyaya a cikin kofi ya ajiye a gabanta, kana ya nemi waje ya zauna ya kalle ta yana dariya. Malama Farida kenan, kwana biyu kin yi wuyar gani, ko don kin zama ci shiyasa irin mu basa ganin ki. Farida ta ɗan yi murmushi har kawan haƙorinta suka fito. Ka ji ka da zolaya, ka ma kamata mu yi wa wannan tambayar, ko da waya a kira ka sai ka ga dama kake ɗagawa don tsabar miskilanci. Yace wannan kuma ai sai a yi min afuwa, kin ga haka wataƙila ina ofis fama da aiki ko kuma ina cikin tuƙin hanya ta zuwa gurin aiki, amma ba wani miskilanci ne ya sa ni yin haka ba kamar yadda kika zato. Ta ɗan yi murmushi, to shikenan tunda kace haka, karɓi uzurin ka. Gida madam take ta tafi ne? Sai da ya ɗan tsira mata ido kana ya ce tana Kano, ta je gidan haihuwa. A ciki har ya isa haihuwa ne? Ƙwarai, cikin wata sai dai haihuwa. Ta ɗan daka Allah sarki, rabon sai mai shi, Ubangiji ya sauke ta lafiya. Ya ce amin, amma kuma kun ga likita ya tabbatar mana 'ya'ya biyu ne a cikin nata. Farida ta hangama baki cike da sha'awa da yake Allah Allah ya to da ya ga tayi mamaki sai ya ce ta ina ma zan haifo mata ta wasu haka. Ya kalle ta kurum yana mamakin irin matsanancin son da Farida take mishi. Ya daure ya ce yanzu kar ki fidda ran haihuwa 'yan biyu tunda kin kusan yin aure, zan taya ki addu'a Allah ya sa bawa angon ki gift ɗin farko twins. Tace haba, tunda ka auri ba na fatan haihuwa da wuri. Saboda me? Yayi tambaya a hanzarce. Saboda kai ɗin ne da zan zuciya take so, kuma tunda na lura baka so na sai na ji komai ma ya fice min daga raina. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba.